Alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمين. Wannan ɓangare na wannan littafin na usulun fit tafsir na babban malami a Sheikh Muhammad Salih ibn al-Usaimin rahimahullahu ta'ala, ɓangare ne da aka keɓe ma babban malaminmu a Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos domin ya gabatar, kuma fahuwa jadirun bizalik. Duk abin da ya shafi ulumul Qur'an ya fi cancanta da a ce shi ya yi shi. Saboda me? Saboda a jami'an musulunci ta Madina shi abin da ya karanta alƙur'ani da ilmomin alƙur'ani. Kaga duk yadda wani wanda ya hadisi ya ɗan garwaya da 'yan luga-luga haka zai yi bayani, ba zai kai kamarsa ba. Amma da yake malaminmu shi Dr. Sani Abdullahi Jos bai samu halartuwa ba, an koma kallafa mini in ɗauki wannan janibin in yi gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙa mini, musamman ma a ce ɓangare na tafsiri. Na so a ce shi ne wanda ya don shi na ma na ɗan so in ɗan yi balaguro, in ɗan je gida in dawo, amma saboda shi ne zai yi wannan karatun nice sai na tsaya na saurara domin fa'idodin da kake samu ga malam. Domin abin da na so mu gane, jami'ar musulunci in ƙur'ani za ka yi, ko da kaka taya ka har da ci ƙur'ani shi, ka gama ƙur'ani ka sa shi ga kai, to sannan ka cancanci ka yi karatu wannan kulliyar. Ka ga bai ɗaya da waɗanda a sama-sama haka. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi muwafaƙa. Kuma kamar yadda ni faɗa ɗazu, a wannan bagire ne wanda an haɗa manya-manyan malamai. Ɗazu ma da ni fara, gaskiya da makarkata ni fara, ina ɗan ƙoƙarin ɓoyewa ne kawai. To ko yanzu inda aka ji kuskure, a famin ni famina shaitan, inda aka yi daidai muwafaka ce daga wajen Allah. A karatunmu zai tashi ne a kan tafsiri. A naɗazu mun yi a kan Alƙur'ani, wa in kana ba mu kammala ba an ka tsaida ni, wanda cikinsa akwai asbabun nuzul na Alƙur'ani, dalilin sauka ibtida'i da sababi, wanda ba mu samu yinsa ba. Sa'an nan ba mu samu yin bayani akan abin da ya shahi al'ibratu bi umumin lafzi la bi hususi sabab, wadda ƙa'ida ce wadda kowane malamin tafsiri ya kamata ya santa. Abin da ya shahi Alƙur'ani ya sauka, shin wannan ayar ta keɓanta ga wa'annan ɗaya da aka yi magana da su?
Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, sai zan wannan qadiyar ta keɓanta da ita da mijinta? A'a, al'ibratu bi umumin lafzi la bi hususis sabab, wanda yana cikin abin da ya kamata mai tafsirin Alƙur'ani ya sani. Sa'annan yana daga cikin abin da ya kamata ya sani, ya san surorin da suka sauka Makka da surorin da na sauka Madina, da ayoyin da na sauka a Makka da ayoyin da na sauka a Madina. Wannan Shehu Abdullahi ya sa ƙa'ida cikin zantuttuka na mallamai da suka yi da yawa. Ni ake nuhi da sura wadda ta sauka Makka? Ni ake nuhi da wadda ta sauka Madina? Ya ce makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ba'daha bi haisu hal. Shikenan, makiyuhu ayoyi ko surorin da na sauka Makka ma qabla hijratin nazal, shine wa'anda na sauka kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wal madaniyu ba'daha bi haisu hal, su kuma na Madina waɗanda suka sauka bayan an yi hijira, ko da ko a garin Makka ne, ko a garin Makka aya ta sauka idan bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam ne, to wannan ana ce mata madaniya. Wannan a duk idan kuka karanta za ku gani, domin kamar irin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ai a garin Makka ta sauka ko, amma kuma za a addada ta cikin surori ayoyi na Madina. Sa'annan a abubuwa da ya shahi har yanzu Alƙur'ani wanda ba mu taɓo ba, yadda aka jama'a Alƙur'ani da yadda aka rubuta shi, wanda sahabbai sun yi ƙoƙari da yawa, wanda ma orientalist, wato waɗanda suka karanci musulunci cikin Yahuda domin su yi ɓanna a gare sa, yana cikin abin da suke suka cewa ai ma an rubuta Ƙur'ani ne bayan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya rasu, sannan aka jama'a shi. To an yi haka nan ne ba don komi ba sai don gudun kuccewarsa ga ƙwaƙwalin mutane. Sai zamana cewa aka Sayyidina Abubakar shine wanda ya fara tare da shawara ta Sayyidina Umar, yarda Allah ta tabbata a gare sa, aka jama'a shi. To daga baya lokacin khalifa ta Usman, yarda Allah ta tabbata a gare sa, an sake koma haɗa shi. Haɗin da an ka yi, jama'a mutane akan ƙira'o'i baki ɗaya. An karanta da Warsh da Qalun da Hamzatu an Kisa'i, Duri da dai sauran ƙira'o'i duka an karanta, sai an ka jama'a mutanen wannan lokaci akan wannan, domin an fara samun saɓani. Wannan ya ce ga wada an ka niji Alƙur'ani, wannan ya ce ga wada ya ji Alƙur'ani, abin yana haddasa faɗa. Sai ya zama na cewa a Sayyidina Usman ya yi wannan jama'a Alƙur'ani a wannan lokacin. Shehu Abdullahi ya faɗi yadda aka yi masahifin fishame wal Madina wa Basaratin wa Kufatin mubina, duk ko ina inda manyan ƙasashen musulunci suke, sai da yasa aka tattaro aka anshi mushafi wanda ke wajen Hafsa, yarda Allah ta tabbata a gare ta, sai aka yi wannan jam'i ɗin wanda kuke jin ana ce ma Rasmul Usmani. Ba cikin ƙira'a muke ba, balle mu yi karatu akan tafsili, kuma ana matsa in yi sauri sauri a dai kai ƙarshen littafin. Jama'a, ina fatar mun gane. Don haka muna da jama'a Alƙur'ani sau biyu, lokacin Abubakar, khilafatu Abubakar Siddiq, da kuma khilafa ta Sayyidina Usman. Allah ya sakanka musu da Alƙur'ani da alkhairi, don ka san ba don wannan ba da wani yanzu ba yadda za a iya san Alƙur'ani. To bayan nan sai tafsiri. A tafsir, in ka san waɗancan abubuwan, to yanzu za ka zauna batun shirin tafsiri. Me ya tafsiri? Idan aka ce tafsiri a luga shine daga alfasru wa huwa alkashfu, kuran ya abu, alkashfu anil mugadda, abu yana kulle ka kuranye shi, shi ake ce ma fasru. Ina fatar mun gane. To wannan shi asali. Kaga duk wanda zai tafsirin Alkur'ani, ai rufaffin abubuwan da ba kowa ke gane shi ba sai malamai, su ne malamai ke budewa.
To daga nan ne aka samu asalin kalma ta tafsiri ga harshe na Larabci. That is literal meaning kenan, bi ma'ana fassara kalmar ta luga. Amma ga istilahi na mallaman tafsiri shine bayanu ma'anil Qur'anil Karim, bayanin ma'anar Alƙur'ani mai girma. Wa ta'allumu tafsiri wajibun liqaulihi ta'ala. Sheikh Usaimin ya ce neman tafsiri wajibi ne saboda zancen Allah da ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka domin su yi tadabburi. Kaga idan ba a san tafsirinsa ba, ba a iya yin tadabburinsa. Sai ka san a yadda abinda Alkur'ani ya kumsa, sannan za ka iya yin tadabburinsa. Kaga inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Kaga tafakkuri, su wa'annan da Allah ya ambata suna tadabburi, suna tafakkurin shi wannan littafi. To la ya ta'atta laka an tatafakkara ma fil qur'ani biduni ma'rifati tafsiri. Ba yiwa ka gane wurin Alqur'ani ba ko an sa 'yan makullai ne an kulle zukatansu, gaskiya ba ta shiga a ciki. Kaga wannan aya tana zargin wanda bai tadabburin Alqur'ani kenan. Duk wanda bai tadabburin Alqur'ani bai san abin da ya kumsa ba. To kenan wannan ya nuna son ka san tafsirin littafin Allah. Ya ce wajihu dilalati min al-ayati al-ula, abinda wato abinda aya ta farko ke nufi, anna Allah ta'ala bayyana anna al-hikmata min inzali hadha al-Qur'an al-mubarak, cewa abinda a hikima ga saukar da wannan Alqur'ani an yatadabbara nasu ayatihi, mutane su lura da ayoyinsa, wa yatta izu bima fiha, su wa'astu da abin da ke ciki. Wa tadabburu huwa ta'ammulu fil alfazi lil wusuli ila ma'aniha. Sheikh Usaimin yace abinda at-tadabburi shine ka kama ta'ammuli, ka kama lura da lafuzzan magana har ya zamana ka kai ga ma'anar da magana ke nufi. Domin idan baka gane ma'anar lafuzza ba, ba yadda za a yi ka gane ma'anar shi kansa magana, ko wace irin magana ce, bale littafin Allah. Fa iza lam yakun zalika fatatil hikima, idan ya zan babu haka, to hikimar da ake buƙata babu ta, min inzalil Qur'ani, na saukar da Alqur'ani, wa sara mujarradu alfazin la ta'sira laha, sai zan lafuzza ɗaya ne babu tasiri. Wali annahu la yumkinu al-itti'azu bima fil Qur'ani biduni fahmi ma'anihi. Sa'annan kuma in ba da waton tadabburin Alƙur'anin nan ba, baya yiwa a wa'astu da abin da ke cikin Alƙur'anin nan, har a gane ma'anonin da Alƙur'ani ya karantar. Wa wajhu dilalati min al-aya thaniya, yace huska ta biyu mai dalili, huskar dalili na biyu ga aya ta biyu shine annallaha ta'ala wabbaha, Allah ya kunyatar, ya shammatar, ya wulaƙantar da ula'ikan lazina la yatadabbaruna alquran, wa'anda ba su tadabburin Alqur'ani. Ya ce afala yatadabbaruna alquran, ko kuma afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kaga kamar zargi ne aka yi gare su, ni yasa ba za su yi tadabburin Alqur'ani ba, ko an sa ɗan makulli an rufe zukatansu, gaskiya ba ta shiga a ciki. Kamar yadda Allah ya ce hatamalla ala qulubihim a can cikin Suratul Baqara. Don haka wa ashara ila anna zalika min al-iqfal ala qulubihim, yayi nuni zuwa ga cewa wannan ruhewa ne ga zukatansu, wa adamu wusulil khairi ilaiha, da rashin sadar da alkhairi zuwa ga haka. Ya ce wa kana salaful ummati ala tilka tariqatil wajiba, Magabata sun kasance akan wannan hanya wadda yake ta wajibi ta fassara littafin Allah. Ya ta'allamuna alqur'ana alfazahu, suna neman sanin lafuzan alqur'ani wa ma'anihi da ma'anoninsa, li'annahum bizalika yatamakkanuna min al'amali bil qur'an, domin da haka suke yiwuwa su yi aiki da abin da ke cikin alqur'ani ala muradillahi bihi, kamar yadda Allah ke nufi da shi. Fa innal amala bima la ya'rifu ma'anahu gaira mumkin, domin a aiki da abin da ba a san ma'anarsa ba bai yiwuwa. In baka san ma'ana abu ba kana aiki da shi ba za ka yi ba. وقال أبو عبد الرحمن السلمي: حدثنا الذي كانوا يقرؤون القرآن كعثمان بن عفان وعبد الله بن مسعود وغيرهما أنهم كانوا إذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم 10 آيات لن يتجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. قالوا: فتعلمنا القرآن والعلم والعمل جميعا. عبد الرحمن السلمي يتشي wa'annan da na kasance suna karantar da mu alkur'ani sun ba mu labari kamar Usmanu dan Affan da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud shine yace babu wata aya ko wata sura face ya san inda aka saukar da ita, kuma ya san ga wanda aka saukar ma ita. Abdullahi dan Mas'ud. An ce sanadiyar wannan maganar an gayyaci saboda munanan, ko da yake hita abin gaze yi. An gayyaci Zaid ibn Sabit wajen cikin waɗanda za su rubuta Alƙur'ani. Shi kuma sannan Abdullahi dan Mas'ud yana Kufa. Kaga yana can, a ce sai ya taso ya tau, sai aka ce to tunda yana can wani aikin musulunci ya kai, bari a sa Zaid dan Sabit cikin wani aiki na musulunci. Don shi na wannan kissar kamar tana karantar da mu in an saka wani aikin musulunci ko kuma an sa wani aikin musulunci, kai kada ka ga cewa misa kai ma ba a sa ka nan ba, don an sa ka wani wanda ba wannan ba. To sai ya ga misa ba a sa shi ba, ya ce lokacin da fa ya san Alƙur'ani Zaidu ɗan Sabitu sannan yana da tukkuwa. Irin askin nan da aka yi ma 'yan yara, ƙananan yara aka yi ma. Yaya za a ce a sashe wajen wannan aiki na compilation of the Holy Quran amma ni ba a sa ni ba? To shi asanadiya ya yi wannan magana, ya ce babu wata aya ko wata sura face na san inda ta sauka daga wanda ta sauka. Sannan ko yanzu in ya zamana akwai inda zan je in nemo alkur'ani wanda ni san yahi ni sani, to a shirye nake in ji. Amma a lokaci guda ta yaya za a ce a sa Zaidu ɗan Sabitu a cikin waɗanda za su compilation na alkur'ani, ni ko ba a sa ni ba? Kuma an ce kissa tana nuna kana iya ka nemi haƙƙinka. Ka san tajwidi, sai ƙungiyar Izala ba ta sawo ka ciki ba, kuma kana kusa kusa sai ka ce Allah ya ji ƙayan shugaban majalisar malamai, na iya tajwidi, me yasa da ba a ɗan sani cikin kwamitin nan ba? Misali, kaga in malam yana da magana sai ya ce ma ga dalili, ga dalili, kamar yadda aka yi ma Abdullahi dan Mas'ud. Ala ayyati halin wa gairihi ma da wasunsu, annahum kanu idza ta'allamu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance idan suka nemi sanin ga manzo sallallahu alaihi wasallam ayoyi guda 10, to ba za su wuce su ba har sai sun nemi a sanin abin da ke cikinsu kuma sun yi aiki da abin da ke cikinsu. Ƙalu, sai suka ce, irin su Usmanu dan Affan da irin Abdullahi dan Mas'ud suka ce fata'allamna alqur'ani, sai muka nemi sanin alqur'ani, wal ilma da kuma ilmi, wal amala jami'an da kuma aiki da shi alqur'anin baki ɗaya. To haka ake son a ahlus sunna su kasance, da sun ɗebo sai su sa shi into practical, su sa shi aiwace a ga shiga yanan an aiwatar, kamar yadda sahabbai na kasance suke yi. Aya 10 idan sun sani sai sun san ma'anarsu, sa'an nan su dawo su yi aiki da su. Kaga ga sanin alkur'ani, ga sanin abin da ya kumsa, sannan ga aiki da shi. Fata'allamna alqur'ana wal ilma wal amala jami'a. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, wannan babban gajebin malami wanda ya zamana cewa babu kamarsa, ko in ce Da ƙyar a samu kamarsa guda uku cikin ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce kowane malami mun ka sama da kuskure wajen rubuta littafinsa, to ba za mu yi masa uzuri ba, sai mun yi idraki gare sa, matuƙar idraki. Ya ce banda Shehul Islam. In mun gani sai dai mu nabbahar da don shi kuskure ba a ƙyale shi, sai dai mu nabbahar. Amma lokaci ɗaya mafi yawan duk littafan da yake rubuta overhead da kai ka rubuta su. Yanzu don Allah ka ɗauki ko Minhaj, al-Minhaj, Minhaj Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalami Shi'ati wal Qadariyya, mujalladi 10 ne. Littafin ɗan shi'ar da ya yi maraddi duk bai wuce girman wannan littafin ba, amma ya ɗauko kalmomin littafin nan ya ne masa raddi ɗaya bayan ɗaya, sai da raddi ya kai mujalladi 10. Ka san ilmi ya kai ilmi. Kuma shi ɗaya aka samu da masoyansa da maƙiyansa duk sun yarda da matsayinsa ga ilmi. Sai dai ka ce ba ka yarda da aƙidarsa ba, amma ka san mallami ne. Akwai wani babban malami a ƙasar nan wanda an ka taɓa yi mishi tambaya, an ka ce duk ta'addancin gada aka yi mabiya a Masar aka yi mishi tambayar da Larabci ne. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ka ce ana ganin duk masu tsaurin addinin nan duk karantarwa Shehul Islam Ibn Taymiyyah na. Sai Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya ce wallahi a'a, ce wallahi kowa ke bibiyar littattafai na ya san malami ne, sa'annan kuma ya san abin da yake yi, sa'annan kuma bai kira zuwa ga taɗarrufi ba. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. To Shehul Islam Ibn Taymiyyah in an ka ce shi za a yi magana da shi zaman nan bai isa. A yace wal adatu tamna'u an yaqra qaumun kitaban fi fannin min al-ilmi kat-tibbi wal hisabi wa la yastashrihuhu, fa kayfa bi kalami Allah ta'ala alladhi huwa ismatuhum wa bihi najatuhum wa sa'adatuhum wa qiyam dinihim wa dunyahum. Wannan magana Shehul Islam Ibn Taymiyyah ce. Yace abinda al'ada ta yau da kullun ta hana mutum ya karanta wani littafi daga cikin fanni na daga cikin fannoni kamar likitanci ko lissafi, amma kuma bai san abin da ya kumsa ba. To me wanin karatunsa? Yanzu ka ɗauko magana jari ce kana karanta amma baka gane ba, kaga bai da unhwani. Ko ka ɗauko novels kana karatu baka gane ba, bai da amfani. Ko ka ɗauko wani littafi na nahauna ko sarfu ko balaga ko adabi ko tafsiri kana karanta, iyaka kana jan nassi amma baka san abin da ya kunsa ba, baya da wani amfani gare ka. Shi na ya ce al'ada ta hukuntar da littafin da duk ka ɗauko to kana karanta shi na don ka san abin da ya ƙumsa. Ya ce ba yiwuwa ya zan ka nemi haka wala ya tashrihuhu, ba su nemi bayanin wannan littafin ba. Ya ce fa kaifa bi kalamin lahi ta'ala, mi za ka ce ga littafin Allah, magana Allah, allazi huwa ismatuhum, wanda shine kariyarsu, wa bihi najatuhum, kuma shine ƙirarsu, wa sa'adatihim, da arzikinsu, wa qiyami dinihim wa dunyahum, kuma shine tsayuwar addininsu da duniyarsu. Domin littafin Allah duk wanda ya riko da shi ya riko da duniya, ya riko da lahira. Don haka shi ya hi cancanta a san ma'anar da ya kumsa. Don haka wa yajibu ala ahli ilmi an yubayyinuhu lin-nasi an tariqil kitabati aw al-mushafahati, liqawlihi ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqa allazina utul kitaba latubayyinannahu lin-nasi wa la taktumuna. فتبيين الكتاب للناس شامل لتبيين ألفاظ ومعانيه، فيكون تفسير القرآن مما أخذ الله الأحد على أهل العلم ببيانه.
Yace yana zama wajibi ga ma'abuta ilmi su ya zamana suna bayyana ma mutane wato shi littafin Allah ta hanyar rubuce, a rubuta tafsirinsa. Idan ka kai gijibi, ka san abin da za ka iya rubuta tafsiri a kansa, sai ya zamana cewa ka rubuta kamar yadda Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi a rahimahullahu ya yi, ko kuma mu shafa hatan irin haka da za a ɗauka ana tafsiri a gwargwadon mata yassara gare ka. Domin zancen Allah maɗaukin sarki da ya ce ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawalin ma'abuta littafi na cewa lalle za ku bayyana shi ga mutane, ba za ku ɓoye ba, amma sai suka ɓoye. Can Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba, fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Don haka su wato sun caccanza littafi kuma sun ɓoye. Don haka bayyana littafin Allah ga mutane ya tattari bayyana lafuzzansa, ya tattari bayyana ma'anoninsa. Sai tafsirin Alƙur'ani ya zamana yana daga cikin abin da aka riƙi alƙawali tsakanin ma'abuta ilmi da shi. Na fara ga malam. Akaramukum Allah, sannu da zuwa. Taho ga kayanka. Akaramukum Allah, mu dan fa'idantu da kai. Ni na yi a yanzu alwajibu alal muslimi fi tafsiril Qur'an.